Wani Soja Boy ya fito ya yi bidiyo, ya yi maganganu da dama akan ka, har da ɗan zage-zage. To menene alaƙa ku? Me ya kai da haka? Me ya haɗa ku? Sai kuma me yasa ma baka tanka wannan bidiyo ɗin da ya ba?
Na abin da ya haɗa ni da shi na rigima. Kuskure ne kuma daga ni ne.
Kuskuren kawai shine ni ban ci mutuncin shi ba, kwatance ne da shi. So ban san cewa jira na yake ba. Already ya riga ya ɗaba ba mamai da iguwa iguwa.
Kuma na gode wa Allah saboda kin san kana rayuwa da mutane. Za ki ga mutum yana nuna maka soyayya kamar zai mutu. Amma ƙarya yake yi. Yana iya zuwa. Ko za mu iya haɗuwa da shi, mu zauna ni da shi, yana bani shawarwari.
To kuna da alaƙa dama da baya?
Muna da alaƙa. Ai babu wani abu da ya taɓa haɗa na rigima tsakanin da shi. Rayuwa ce kuma shawara, duk sanda za mu haɗu da shi zai zauna da ni ya fara bani shawarwari. Sai dai kawai shawarwarin da yake bani na shi yadda yake son ya yi rayuwa ne.
Jama'a, an zo inda ya kamata a ce mun yi magana. Tun farko da wannan abin ya fara faruwa, ina ga tun lokacin da aka yi interview, Adam Zango ya faɗi ra'ayinsa akan Rarara har zuwa kan Soja Boy. Ina ga interview ɗaya ne. To tun daga wannan lokacin abubuwan sai suka ɗan ya tsina hazo. Akwai wani bawan Allah da ya min tambaya, na san za ga wannan bidiyon, yake tambaya ta cewa, "Auta, an taɓa mai gidan ku, me yasa ban ga kayi magana ba?" Sai na ce masa a inda mai gidan mu ya kai yayi magana, a nan muke bayyana. Abin nufi, ba kowane sako ake mayarwa ba. Sakon da ya sa shi ya kai ya fito yayi magana, to anan muke bayyana mu yi magana dan ya kasance ya huta, ba sai ya fito ba. Amma saƙon da ya kai kawai zai kalle shi yayi dariya, to ba amfanin a zo ana ta tattauna shi a social media wai da sunan neman followers ko wani abu. Tun lokacin farko da na gani ana ta tama wai yara Rarara ko Rarara yi magana, ko kuma Soja Boy ya dawo da martani, aka dinga mai masa da martani har da zage zage da kawai na yi dariya. Na ce, "Rayuwa kenan." Ni inda a ce masoya Adam Zango da yawa irina ne, to da ko mutum ɗaya ba zai fito ya yi wa Soja Boy bidiyo da sunan raddi ba. Ba wai zan faɗa da fariya ko da wani abu ba, na san Adamu zai gani kuma ya sani. A masu irin shekaru na haka, zan faɗa a ko ina in yi proudin cewa zai wahala a haura mutum uku waɗanda Adamu yake kallo da tsananin mutunci, yake ba su girman su, suke ba shi girman su. A mutum uku ba a sako ni ba a masu irin shekaru na. Mutum a lokacin da na ga wannan bidiyon, wallahi na san kawai zai tsaya ne ya yi gum, ya yi takaici, amma ba lallai fito ya magana ba. Akwai maganar da aka tambaye shi yanzu ya faɗa, yake ai Soja Boy yana zuwa wajensa da sunan zai ba shi shawara, amma shi irin shawarwarin da yake bashi irin nasa ne na yara, shi kuma yana ganin cewa ai shi babba ne, yana da iyalai. Wato akwai wanda za su ce wa'annan maganan ƙarya ne. Hakan sai ya tuna min da wata rana sa Abdul Ahmad suna shooting ɗin wani fim kwana-kwanan nan a railway, na ɗan manta sunan fim ɗin. Sai muka yi da boss za mu haɗu a wajen nan. Sai muka yi da boss akan za mu haɗu a wannan wajen. Ya ce min, "Auta, ina railway, ka zo." Na ce, "Okay." Sai na shirya muka tafi. Bayan da muka je, irin ana break haka, za su ɗan ci abinci da waye. To lokacin shi Soja Boy ya zo yana jiran Adam Zango zai yi magana da shi, ya yi masa magana ba ya boss ya ne, ya mika mai hannu suka dan gaisa. Lokacin in ban manta ba su Saniyo ma sun zo suna son su yi magana da shi. Kawai sai ya ce, "Auta, mu tattauna." Sai na ce, "To boss." Sai muka zagaya dan baya, muka dan bar inda jama'a suke, muka zauna muna tattauna almost one hour in ban manta ba. Soja Boy ya tsaya ya jira, ya jira, Adam Zango bai bashi lokaci ba, amma ni ya bani lokaci. To dai ƙarshe dai kawai sai ya tashi, sai ya zo inda muke din, ya ce, "Boss, wai ina so mu wuce ne." Nace, "Bari mu dan tattauna." Sai Adam Zango ya ce mai, "To mu tattauna mana." A wajen ina zaune sai yake ce masa, lokacin abin nan ya dan faru da Adam Zango sanda na fito na bashi shawara akan zai aure Hafsa ko lokacin me ya faru ne, an dan kai shi ƙarshe ya fito ya ɗan yi maganganu. To sai Soja Boy ya zo wajen Adam Zango, ina zaune, sai yake gaya masa cewa, "Wato boss, wannan wutar da ka kunno a social media, ka ci gaba da yi, ka ci gaba da taso magana. Yanzu lokaci yayi da fina-finan ka za su wuce, sannan waƙoƙin ka za su tafi. Ka ci gaba da taso magana, kakka bari magana ta lafa. Sannan kuma wannan manyan na industry da kake zuwa kake ce musu ina wuni, ina wuni, baka ba su hannu. Mutum ko sa'an baban ku ne, kawai ka miƙa masa hannu, shine za su fara ganin ai kawai ashe ka kai ka kawo." A lokacin ina gefen Adamu muna magana, wallahi sai na ji kamar in fasa ɗan shegiya baki.